Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda, bidiyon namu za mu yi magana ne a sakamakon wata tambaya da ƴan uwa sukan yawan turo min ita ta WhatsApp, wasu kuma ma su kirawo ni su tambaye ni don Allah in yi masu bidiyo akan yadda mutum zai canza password ɗinsa a cikin Facebook. To don ganin yadda ake canza ko kuma yadda za ka canja password ɗinka na Facebook ɗinka, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon gadan-gadan. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV da ɗaya tashar tamu mai suna yadda ake gyaran waya da flashing, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka
lokaci ba. Kamar yadda za ku gani, in Allah ya so ya yarda, a title na wannan bidiyon shine yadda za ka canja password ɗinka na Facebook cikin sauƙi. Da farko, in kana so ka canja password ɗinka na Facebook ɗinka, za ka shiga cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka yo ƙasa domin ka lalubo application ɗin naka na Facebook. Bayan ka lalubo shi, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na Facebook yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun damanka, za ka ga wasu layuka layuka guda uku, ga su can. Idan kuma ya kasance a wata wayar kuma, za ka ga layi layi ne guda uku kamar yadda kake, ma'ana ɗigo ɗigo ne guda uku. To sai ka taɓa su ka shiga, sai ka taɓa gurin ka shiga kamar haka. To da zarar ta buɗo maka fuska kamar haka, sai ka yo sama. Kana yowa sama, za ka shigo nan ɗin nan. To sai ka taɓa wajen setting and privacy ɗin nan. Kana taɓa wajen setting and privacy, sai ka taɓa ka shiga cikin wajen wannan setting ɗin kuma. To setting yana buɗo ma fuska kamar haka. Ga wani guri nan aka sa password and security, gashi nan, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To password and security tana buɗo ma fuska kamar haka, za ka yo sama. Bayan ka yi sama, ga wani guri nan aka sake rubuta password and security, gashi a daga anan yadda kake gani ina nuna, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, gashi nan a zaɓi na farko gashi nan suka ce change password. To sai ka taɓa change password ɗin nan ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, zai nuno ma ma'ana sunan Facebook ɗinka, profile ɗinka na Facebook, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To tana buɗo ma fuska kamar haka. A zaɓi na farko gashi nan suka ce current password, ma'ana password ɗin da kake so zaka canza ɗin, ita zaka fara sanyawa a nan, ma'ana wacce ya kasance tana a cikin Facebook ɗin naka, to ita ce zaka sanya a nan. Alal misali, ni zan sanya kamar haka. To bayan ka sanya current password ɗinka a nan, ma'ana ainihin password ɗin naka, to sai ka sanya new password. Ita password ɗin da kake so zaka canza, zaka sauya, to sai ka sanya ta a wannan zaɓi na biyun.
To bayan ka gama sanya password ɗin naka, ita wannan ɗin kamar yadda kuke gani ɗin nan, gashi kamar haka. To ga wani guri nan daga ƙarshen ƙasa, ga wani blue nan a ƙarshen ƙasa aka ce "Change password", to sai ka taɓa wajen wannan. To kafin mu je, kafin in taɓa wajen canza password ɗin, ga wani guri nan idan ya kasance ka manta password ɗin naka ne kuma kana so ka canja ita password ɗin, to idan ka zo nan ta nuna ma kamar haka, to ka riga ka manta password ɗinka. To sai ga wani guri nan a ƙasa suka sa "Forgotten your password", to sai ka taɓa wajen "Forgotten your password" ɗin nan. Kana taɓa wajen "Forgotten your password", za su yi maka wasu tambayoyi. Bayan sun ma wasu tambayoyin, kanan za su yi umarci ka sanya new password, sannan ka sanya confirm password. Kana gama sanyawa, to shi kenan, shi ma za ka ga sun nuna ma wannan guri "Change password", to sai ka taɓa shi ka shiga kamar yadda zan taɓa in shiga kamar haka. To alhamdulillahi, kuka gashi nan yanzu sun yi message suka ce "Check your email", ma'ana in je in bincika email ɗin da na ɗora a kan ita wannan Gmail ɗin. Gashi nan sun turo min code kenan da zan shigar a nan wajen da kuke gani. Gashi nan a nan wajen zan zo in sanya code ɗin. Ga alamar, gashi nan alamar sai gashi nan ya shigo, message ɗin ya shigo da suka yo min. Yanzu zan lalubo code ɗin. Ok, gashi nan yanzun nan da yake towa, bai ƙarasa shigowa ba. Masha Allah, ga code ɗin yanzu ya shigo. Gashi nan shine 4569, 4569, 4569, sai 240, 240, 2404. To gashi nan yanzu na sanya, ina sanyawa gashi nan daga ƙasa suka ce "Continue", sai ka sake taɓa continue. To alhamdulillahi, kana yin haka shi kenan, yanzu ka riga ka canja password ɗinka na Facebook ɗinka, baka da matsala insha Allahu rabbi. Gashi nan suka ce "Your change password was successfully". Gashi nan daga ƙasa za ku gani. Yanzu password ɗina ta riga ta canju na wannan account ɗin nawa. To kamar haka za ka bi ka canja password ɗinka na Facebook ɗinka insha Allahu rabbi cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To don Allah ɗan uwa, idan ka ji daɗin wannan bidiyo, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.